To gaskiya in ana maganan niyya da kuma samun muwafaƙa ta Ubangiji, wato abu ne suna lazimtar juna.
Na'am.
In babu niyya mai kyau, mai ingantaccen niyya, Allah ma baya karɓan aiki gaba ɗaya. Domin ka shine hadisin nan da yake ko ina a kutta ana koya ma yara, innamal a'malu binniyat. Duka ayyukan da za a yi ya danganta daga niyyar mutum. A nan fa kuma wani abu zai iya shigo wa mutum na wata 'yar shubha.
Na'am.
Ya tsammani in na kyautata niyya ta shi kenan, a'a, ba zai ka ba niyya kawai ba. Niyya tana daga cikin ɓangare ta, amma ita ce foundation, asas na karɓan aiki.
Na'am.
Kuma wannan niyya ɗin nan, wasu suna tsammani cewa tana da daraja daraja daraja. A'a, niyya darajar ta ɗaya.
To.
Niyya darajar ta ɗaya, ko dai kana da niyya ko baka da niyya.
Na'am.
Ko kana da niyya kuma ka cuɗanya ta da wata niyya.
Subhanallah.
Misali, zan je kasuwa in sayo abu kaza, niyya ka je ka sayi abun nan, da kuma niyyan zan kuma ɗan yawo in sha iska. Kaga niyya nawa kenan nan?
Niyya biyu.
Niyya biyu kenan.
Ila.
Amma ita niyya ɗaya ce. To in an zo ga maganan karɓan aiki, tunda Allah ne ke karɓan ayyuka, ba wani ba.
Na'am.
To shi Ubangiji yana son ikhlas, wato niyyar ka ta kaɗaitu kaɗai zuwa gare shi shi kaɗai.
Na'am. Na'am.
Shi yasa Allah ya gaya mana cewa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul Qayyim. Wato ahlul kitab, tunda da mun ce ahlul kitab mu haka, ba wani umarce su da wani abu fa sai ikhlas, su bauta wa Allah da ikhlas, wato Allah kaɗai zaka sa gaba ka bautawa. Wannan niyya take sa darajar ta ɗaya. Tana da bambanci da abin da ake cewa imani.
Na'am.
Imani yazidu wa yanqus, yana karuwa yana raguwa. Shi imani da Allah da abubuwa, amma ita niyya dole ta zama khalisa, kada ka cuɗanya niyyarka da wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana aghna Allah, Allah ke faɗa cikin hadisul qudsi, ana aghna shuraka min shakk ko an shakk, cewa Allah ce ni ne mafi wadatan wanda za a yi tarayya da ni a wani abu na tarayya.
Na'am. Na'am.
Saboda haka in mutum ya haɗa niyyar shi ya bauta wa Allah, kuma a cikin niyyar ya haɗa ya ɗan wani abu, ko da kuskurima na ibada na sallah, ko don mutane su ɗan yaba ka, musamman mutum na so ya bauta wa Allah amma kuma yana ɗan son wurin bautan wani ya ce kai masha Allah wannan ya yaba shi, to sai Allah ya ce ana ganin shirka, ni na fi wadata akan wannan da ka yi don su dan su ji dan su, to je ka su gaya su baka lada, ni ba na buƙatar lada ka. Wato niyya in an zo ta dole ta zama khalis.
Na'am.
Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina, ikhlas ya zama mutum ya kadaita Allah shi kadai. To wannan ita ce niyyar da ake magana, ake gina dacewa da muwafaqar Allah a ayyuka. Sannan wannan niyya in dai bayani zo gaba kuma za a sake bayanin ya ake wato shimfiɗa abubuwa har a samu yarda Allah.
Na'am.
Domin in babu wannan niyya, to kamar mutum ya gina gida akan fako, bai mishi rami, ya mishi foundation, ya saka kankare ya riƙe shi ba. Domin wannan niyya ita ke riƙe gini, ginin ayyuka, ginin ibada. Sannan kuma ba a samun dacin ba aiki. Mutum ba zai ce a Allah ya san abin da ke zuciyata, saboda haka ai ba sai na yi kaza ba, ba sai na yi kaza ba. Akwai wani hadisi ake cewa inna Allah la yanzuru ila ajsadikum wa suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mutane da yawa suna mai fassara mugun fassara, kaga mutum yana yin abu har dai kamar yadda na ji mutane na cewa akwai da yawa cikin mata da suke cewa in an ce mata mutabarrija kin fito haka ba kintsi, jikinki duka abun fitina na jikin mace duk gashi nan waje, sai ta ce a to ai al'imani hahuna, imani a zuciya yake. Inna Allah la yanzuru ila ajsadikum, Allah bai kallon jikinmu, wala ila suwarikum, ko wanda kai shakalinka, a yana kallon zuciya ne. Tunda Allah zuciya ke kallo, ba ruwana da shakali. A wato Allah bai karɓan aiki sai abin da yake zuciya na imani Da kuma niyya ta ƙwarai da aka yi don shi shine asas na farko. Amma bayan haka fa akwai gini.
Na'am.
Ba kawai niyya ba.
Niyya, na'am.
Domin mu duba cikin risala da Abu Zaid al-Qayrawani cikin babi na farko da yake mana bayanin wannan matsalar nan, ya ce fa ita niyya ba ta amfani fa sai ta haɗu da magana. Wato kamar musulunci, ba za ka ce a ni na imani a zuciyata ba shikenan, ni ina niyan ni musulmi ne, a'a, sai ka yi kalmar shahada. Ya ce to da niyya da magana ba sa isa sai aiki ya zo. Sai ka aikata, sai ka yi sallah, sai ka yi azumi, sai ka yi hajji, sai ka yi abubuwa, sai ka yi ma mutane ihsana, wa qulu lin nasi husna wa aqimu salata wa atu zakka. To shi kuma ya ce da niyyar da maganar da aikin su kuma ba a samun dacewa sai sun dace da sunnan manzon Allah Alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To nan ne kuma ashe ana son tawfiki a tsaya kan sunna inda ake samun tawfiki. Akwai wani lokaci sahabbai suna jihadi, masha Allah, sai futuhat, sai buɗa musu Allah ke ta yi, sai buɗa musu Allah ke ta yi, sai kuma suka zo wani wuri haka, duk in an buga sai a gama da su.
Subhanallah.
Sai wanda cikin sahabbai ce ta to me muka bari ne? Me muka bari na sunna da ba ma yi? Sai wani ya ce ah to na lura fa, na lura. Wanda ke kasa ce wannan aka kasa ma an rawaito shi. Na lura fa ba ma aswaki, kuma kusa annabi ya ce laula an ashudda ala ummati la amartuhum biswaqi na sabah. So manzo Allah yana son tsaftar baki, yana son tsaftar baki, har yake cewa da ba dan yana so ba da ban zai matsa ma al'umman nan ba, da in an zo sallah kowa sai yi aswaki. Ana son tsaftar baki a musulunci. Wannan nukta din ya kamata musulmi kula da shi. Ana son tsaftar baki domin mu da muke mu'amala da mutane abun wani lokaci yana da matsala. Don mutum zai zo yana so ya magana da kai, suka lura mutane ba su kula da shi ba. To wannan abun yana damun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wayannan suka ce mun lura ba ma yin aswaki. Shikenan sai aka ce to ai aswaki. Sai suka je suna kakkare itace, kowa na neman itace, sai makiya suka gan suna kare itace suna ce kai wayannan mutanen takobi bai ishe su ba da itace za su haɗa. Sai Allah ya ba su nasara. To a shahid abin da ake nufi, in kana son karɓan ayyuka, to kuma ka ƙoƙarin ka jingina shi da abubuwan nan guda huɗu. Na farko foundation, wanda shi in ba shi ma kaman ce kawai, shine niyya. Sannan bayan niyan nan in abun aikin magana ne to sai an haɗa da maganan nan.
Na'am.
Misali sallah, za ka yi sallah kawai zungunun haka kai kana karatu?
Ba zai yiwu ba.
Mafi karanci ai ba in an ce ma ai karatu sirran, to sai ka motsa harshe. Ba za ka ce a ina kamar yadda na ji wani suna sallah, in na sirri ne kawai zai tsaya haka yin karatu a zuciya, a'a, sai an motsa harshe, shine adna sir. Sai harshe ai fatiha kana yin ta da harshe. Ba za ka ce wai ka tsaya sundurun don kawai shi kenan ka yi ta sallah ba, sai ka motsa harshe. To in jahar ne kuma na bayyana shine wannan ya dabanta namiji da mace. To shahid dai sai harshe ya yi magana, sai gaba sun yi aiki. In ruku'u ne sai ka yi shi, in sujada za ka ce a na yi niyyar yin ruku'u ba kawai ya ishe ni. Sannan kuma an yi wafiqa sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zaka yi in kai wannan to bi iznillahi Allah zai baka nasara. Allah ya ce haqqan alaina nunjil mu'minin, haqqan wajibi ne. Allah zai tsira, zai taimaka ma mu'minai. Mu'minai kuma farko imani, harshe, ayyuka da sunna.
Da sunna.